Kaftin Ahmad Musa ya aika wa ɗan fim ɗin Hausa Baba Karkuzu tallafin Naira 500,000, ya kuma sa a nema masa katafaren gida na Naira miliyan 4 zuwa Naira miliyan 5 zai saya masa. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Kaftin Ahmad Musa ya ba da umarnin a nemo gida wanda kuɗinsa ya kai kimanin Naira miliyan 4 zuwa Naira miliyan 5 zai saya wa ɗan fim ɗin Hausa Baba Karkuzu. Sannan kuma a yanzu haka ya aika masa da tallafin kuɗi Naira 500,000 domin ya yi cefane, duba da halin ƙunci, matsi gami da tsananin rayuwa da yake ciki. Cikin wata tattaunawa da aka yi da shi, Kaftin Ahmad Musa ya bayyana cewa, "Na yi magana da Baba Karkuzu ta waya, na kuma tabbatar masa da na ba shi tallafin Naira 500,000 ya yi cefane. Bayan haka kuma na shaida masa da cewa na ba da umarnin a nemo masa gida na Naira miliyan 4 zuwa Naira miliyan 5 zan saya masa. Daga nan kuma mu ga ta yadda zan ƙara taimaka masa," in ji Ahmad Musa. A 'yan kwanakin nan ne aka jiyo tsohon ɗan wasan Hausan Baba Karkuzu na kokawa kan halin ƙunci da yake ciki, ta yadda har ya kai ga ya makance ba ya iya gani saboda ƙuncin rayuwa. Har ma wasu ke nema masa tallafi a social media domin a taimaka masa. "Sama da shekaru 43 ina harkar fim, amma sai a wayi gari babu abin da zan iya ci a gidana. Kuma yanzu haka na daina gani, sannan kuma gidan da nake ciki mai shi ya sa shi a kasuwa," cewar ɗan fim ɗin Baba Karkuzu. Wannan labari ya taɓa Kaftin Ahmad Musa sosai, ya yi jimami da halin da Baba Karkuzu yake ciki, domin tun yana ɗan yaro a garin Jos yake ganin wasannin Baba Karkuzu a gidan talabijin na NTA. Ganin haka ya sa Kaftin Ahmad Musa ya nemi yin magana da shi ta waya, ya kuma yi masa wannan albishir da wannan tallafi na gida da kuɗi. Kaftin Ahmad Musa mutum ne wanda ya shura wajen taimako da jin ƙan al'umma. Ko da baya-bayan nan ma ya saya wa wasu matasa mutum huɗu manya-manyan gidaje a Kano domin su zauna da iyalansu. Gwamnatin Kano ta hana sayar da fina-finan fassarar Indiya a Kano. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da sayar da fina-finan fassarar Indiya da ma sauran duk wani fim da ake fassara shi daga wani yare zuwa Hausa a dukkan faɗin jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa inda yake cewa, "Duba da yadda yanayin fassarar da ake yi da kuma tsarin fina-finanmu, kaga ya zama dole a dakatar da sakin su har zuwa lokacin da za a yi gyare-gyare a kan tsarin da kuma samar da hanyar da ya kamata a fitar da shi." Ya ƙara da cewa, "Mu mutanen jihar Kano muna da tsari da kuma tarbiyya, don haka dole mu kula da abin da za a shigo mana da shi don ya zama bai yi barazana ga tarbiyyar mutanen jihar mu ba. Don haka muna kiran masu gudanar da harkar fassara da kuma sayarwa da su zo domin mu ba su tsare-tsarenmu wanda za su tafi a kansu. Sannan mu ji matsalolinsu don mu ga ta inda za mu samar musu da maslaha. Amma dai irin waɗannan fina-finan fassarar Indiya da sauransu ba za mu bari a ci gaba da tafiya a yanayin da ake yi ba. Za mu kawo gyara da kuma tsari domin tsaftace fina-finan da jama'armu za su kalla, ko namu na gida ko na waje. Don haka muna kira ga masu yin harkar da su sani mu gyara muka zo. Duk wanda yake son gyara ya zo mu tafi tare, wanda kuma baya son gyara to dama na faɗa tun a baya ya fita ya bar cikinmu."